Na ƙetare.
To a cikin labaran za a ji cewa sauyin lokaci da kuma cibiya ya fi za su rubuta jarabawar JAMB a Kano. Fitaccen mawaƙi Rarara ya angwance da Aisha Umaru a can jihar Borno. Saraki ya nuna mamakin ficewar Okowa daga jam'iyyar PDP, ya kuma jaddada buƙatar sake farfado da jam'iyyar. A ƙetare, hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa abincinta sun ƙare kaf a can Gaza bayan matakin Isra'ila. Kuma sauraro, assalamu alaikum, barkamu da yammacin wannan rana tare da fatan an yi ne cikin ƙoshin lafiya. Yau dai take zama Juma'a 27 ga watan Shawwal shekara 1400 bayan hijira tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 25 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. To shahararren na masana'antar Kannywood ne ya martaba wanda Prince Aboki ya bada umarni ya kasance a cikin jerin fina-finai da suka samu kasancewa a cikin gawurtattun fina-finai da aka yi su da harsunan gida a Najeriya, wanda zai iya lashe kambun gasar nan ta AMVCA ta bana. Ana iya nuna goyon baya ta hanyar kada ƙuri'a sau 100 lokaci guda, kuma babu wani kuɗi da ake caja wajen tabbatar da kada ƙuri'ar. Kawai a ziyarci www.africamagic.tv/AMVCA domin kada ƙuri'a. Mu haɗa hannu tare domin kawo wannan kambu gida. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa za ta haɗa kai da ƙananan hukumomi da kuma ƙungiyoyin al'umma domin samar da sabbin wurare na zubar da shara da kuma yashe manyan magudanan ruwa a ƙwaryar birni. Kwamishinan muhalli da kuma sauyin yanayi na jihar Kano, Dr. Dahir Muhammad Hashim, shi ne bayyana hakan lokacin da ya jagoranci duba manyan hanyoyin ruwa na Jakara da kuma Kwarin Gogau da ke ƙaramar hukumar Fagge, yayin da yake nuna damuwarsa kan yadda jama'a suka mayar da waɗannan manyan hanyoyin ruwa zuwa wuraren zubar da shara. Kwamishinan ya jaddada cewa gwamnatin Kano na da cikakken ƙudiri na ganin an kawar da dukkanin wata barazana ta fuskantar ambaliyar ruwa ta hanyar magance matsalolin muhalli da kuma sauran matsaloli da suka kasance na ɗabi'un jama'a.
Mun tadda cewa da yawa daga cikin al'ummar da suke wannan waje sun mai da waɗannan magudanan ruwa wajen zubar da shara. Wannan abin takaici ne, kuma duk da muna ƙoƙari mu ga cewa al'umma sun gyara, amma daga sashen gwamnati muna ƙoƙari mu ga cewa mun samar da yanayi mai kyau. A baya akwai wajaje da dama da aka tanada don zubar da shara, bisa san zuciya da sauransu al'umma suna zuwa don ka san wane ko wane ya san ka, sai ka je ka anshi wannan wajen ka mai da shi wani abu daban ba abin da aka samar da shi don yi ba. Za mu yi ƙoƙari mu ga cewa bisa sahalewar mai girma gwamna, insha Allah mun yi aiki da ƙananan hukumomi.
To sai dai da yake zantawa da wakilinmu, shugaban kwamitin koli na ƙungiyoyin aikin gayya na jihar Kano, Alhaji Ibrahim Garba Kofar Na'isa, ya buƙaci gwamnatin akan ta miƙa ragamar kulawa da wuraren zubar da sharar idan har an samar ga ƙungiyoyin al'umma maimakon gwamnatocin ƙananan hukumomi domin kaucewa salwantar da wuraren.
Gwamnati sai ta tashi tsaye gaskiya wajen tabbatar da doka da oda, sannan kuma a shigo da masu unguwanni da dagatai cikin wannan harka. Sannan kuma kamar yadda muka gani a nan Kwarin Gogau da muka je a Fage, an ce gaba ɗaya Fage gurin zuba shara guda ɗaya ne. To muna fatan idan Allah ya sa an sami dama za a siya, ina kira ga gwamnati ta danka shi a hannun ƙungiyoyi na unguwannin, ba hannun ƙananan hukumomi ba.
To nan kuwa zazzaɓin cizon sauro na ci gaba da kasancewa babban ƙalubale ga lafiyar jama'a a Najeriya, musamman a jihar Kano inda cutar ke yaɗuwa tsawon shekaru. Matakan da ake ɗauka dai, wannan cuta mai yaɗuwa ta hanyar sauro na ci gaba da kashe rayukan jama'a, tana kuma haddasa cunkoso a cibiyoyin kiwon lafiya. Yayin da duniya ke bikin ranar malaria ta shekarar 2025, rahotonmu na musamman a wannan mako ya nazari akan illolin cutar tare kuma da neman hanyoyin da za a bi domin a magance ta. Ga Abdulrahman Balaraba Isa da ci gaban rahoton.
Mutane da dama ba sa ɗaukar cutar zazzaɓin cizon sauro a matsayin wata babbar barazana saboda yadda ta riga ta zama ruwan dare. Sai dai ba haka lamarin yake ba ga irin su dattijo Malam Muhammadu Husaini, wanda ya rasa jikokinsa guda biyu da kuma 'yarsa guda sakamakon mummunan harin zazzaɓin cizon sauro.
Na kai kamar kusan shekara 3 ina fama da wannan, da iyalina, ni da jikokina da iyalin gidana. Akwai wanda ma suka rasu dalilin wannan cuta. Akwai jikokina guda biyu, akwai wata 'yata guda ɗaya.
Yayin da Malam Muhammadu Hussaini ke ci gaba da jimamin rashe-rashen da ya yi, Asiya Muhammad, wacce ta kusa rasa ran ta sakamakon ciwon zazzaɓin cizon sauro mai tsanani, ta bayyana yadda cutar ke ta'azzara cikin ɗan ƙanƙanin lokaci har da kai ga halaka ko kuma wani lahani na dindindin.
Gaskiya malaria ta taba ni sosai, saboda a yanzu ma ina cikin zazzaɓin ne. A wani lokacin ma takan jawo a rasa rai. To ana buƙatar mutane su tabbatar sun kiyaye, saboda gaskiya wannan ciwo ne da yake buƙatar kulawa mai kyau.
Jihar Kano, ɗaya daga cikin jihohin da suka fi yawan jama'a a Najeriya, na fama da matsalar shara da rashin tsafta, wadda hakan ke baiwa ƙwayar cutar zazzaɓin cizon sauro Plasmodium falciparum, wacce ita ce mafi haɗari kuma mafi yaɗuwa a arewacin Najeriya, damar hayayyafa. Sabbin bayanai da ke fitowa cikin wani bincike da aka gudanar haɗin gwiwa da ma'aikatar lafiya ta jihar Kano sun nuna cewa zazzaɓin cizon sauro na da hannu wajen yawan ziyarar da marasa lafiya ke kaiwa asibitoci da kuma kwantar da su a jihar. A shekarar 2024 jihar Kano ta samu fiye da kaso miliyan 4 na masu fama da zazzaɓin cizon sauro, inda yara 'yan ƙasa da shekara 5 da mata masu juna biyu suka fi fuskantar barazanar cutar. Sannan yaɗuwar cutar a tsakanin mazauna jihar ya kai kimanin kaso 40 cikin 100. Wani likita daga sashen kula da lafiyar iyali na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, Dr. Muhammad Lukman, ya yi gargaɗin cewa yaɗuwar zazzaɓin cizon sauro ka iya zama barazana ga muhimman sassa na jiki irin su ƙwaƙwalwa, hanta, koda da kuma huhu.
Cututtukan da tafi kai mutane har ga mutuwa, to malaria tana kan gaba a Najeriya. Severe malaria za ta iya lalata huhu har zuwa konewar jini, har koda ya narke, ko kuma har dasa ƙwaƙwalwa, yaro ko babba sai ta jijjiga. Wanda suka fi yiwuwan kamuwa da cutar malaria, waɗanda suke da ƙarancin garkuwar jiki, musamman yara ƙanana wanda suka shekara 5 ba, da kuma mata masu juna biyu. Haka zalika waɗanda suke da ciwon siga, mai cutar kanjamau, ko kuma wanda yake shan wasu magunguna wanda suke rage garkuwar jiki.
Ya kara da cewa nau'in zazzaɓin cizon sauro mai tsanani yana da haɗari matuƙa kuma na iya haifar da lahani ko rasa rai idan ba a yi gaggawar magani ba. A cewar sa, rigakafi shine hanya mafi tasiri wajen daƙile yaɗuwa da tasirin cutar, inda ya shawarci mutane su ga tsaftace mahallansu, amfani da gidan sauro mai magani, feshi da magungunan kwari, da kuma yin gaggawar zuwa asibiti domin gano ko mara lafiya ya kamu da cutar. Sai dai shugaban wata ƙungiya mai rajin tabbatar da tsantseni wajen kula da lafiyar mata masu juna biyu, jarirai da kuma ƙananan yara, Amka Salisu Yusuf, ya ce idan aka yi la'akari da yadda yanayin muhalli ke kasancewa, akwai buƙatar ƙarin ƙoƙari daga gwamnati da ma jama'a domin daƙile yaɗuwar cutar.
Muka duba da a jihar Kano, za ka ga duk da magariba ko da yamma ana fesa wani hayaki, ko dai a mota ko kuma ka ga mutum ya rataye kamar jaka a bayansa ana zuzzuba. To tun a wannan lokacin za ka ga an ɗauko hanyar, amma yanzu duk ba a wannan. Ƙasashen da suka yi yaƙi da cizon sauro suka magance shi, yanzu magana ma ake ba su ma da sauran. To mu ma me zai sa ba za mu yi wannan ba?
Ko da yake an fara ƙoƙarin rigakafin zazzaɓin cizon sauro, wanda hakan na da kyau, sai dai likitan ya bayyana cewa har yanzu shirin na matakin gwaji ne, kuma binciken da Arewa Rediyo ta gudanar ya nuna cewa har yanzu Kano ba ta samu ko ɗigon rigakafin ba. Yayin wani taron zagayewar ranar yaƙi da cutar zazzaɓin cizon sauro ta duniya ta shekarar 2025, kwamishinan lafiya na Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya ce an raba rigakafin a jihohin Kebbi da kuma Bayelsa, inda ya ce ta yiwu sai an kammala gwajin za a kawo su nan Kano. Dr. Labaran ya kara da cewa fiye da mutane miliyan 4 ne suka nemi magani a asibitocin jihar Kano saboda zazzaɓin cizon sauro a bara, inda aka yi wa mutane miliyan 3,153,000 magani, yayin da aka rasa rayuka guda 58. Ya lissafa wasu daga cikin matakan da gwamnatin Kano ta ɗauka wajen daƙile yaɗuwar cutar.
Shekarar da ta gabata mun samu mutum miliyan 4,100,000 wanda suka ziyarci asibiti dalilin cuta ta zazzaɓin cizon sauro. Daga ciki mutum 3,152,833 an yi musu magani, sai dai abin takaici mutum 58 sun rasu a dalilin cutar malaria. Kaɗan daga cikin abubuwan da muka yi shine siye da rabar da magungunan su wannan cuta ta malaria 1,565,000,000 wanda aka rabar da waɗannan magunguna a waɗannan asibitoci.
Sakamakon yanayi, ƙarancin samun kayan rigakafi da kuma rashin isasshen wayar da kai, zazzaɓin cizon sauro na ci gaba da kasancewa babbar barazana ta kiwon lafiya a Kano, lamarin da ke ƙara buƙatar gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki da su ɗauki matakan dindindin domin shawo kan matsalar.
To a gaida Abdulrahman Balaraba Isa da rahotonmu na musamman na wannan mako. Za ku iya bayyana ra'ayi akan wannan rahoto na musamman ta shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Ɗalibai da iyayensu sun koka akan yadda aka sami rashin bayanai daga hukumar JAMB akan sauya cibiyar rubuta jarabawar da ke cikin kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi a Kano a yayin da aka fara rubuta jarabawar ta UTME ta shekarar 2025 a sassan Najeriya. Wasu daga cikin iyayen da abin ya shafa sun bayyana cewa an umarci yayansu akan su isa cibiyar tun da ƙarfe 6:30 na safe, amma kuma har zuwa bayan ƙarfe 7 babu jami'i na hukumar ko kuma kayan jarabawa a wurin. Sakamakon jinkirin mai tsawo da ɗaya daga cikin ɗalibai da al'amarin ya shafa ya shiga shafin hukumar inda ya gano cewar an sauya wurin da kuma lokacin da za su rubuta jarabawar ba tare da wata sanarwa kafin ɗaukar matakin ba.
Mun zo mun tarar gaba ɗaya gurin babu wani komai, saboda haka wannan ayi embarrassing ɗin yaran mu. Yanzu wasu iyayensu sun tafi sun bar su.
Tun ƙarfe 5:30 nake ta damun su maza maza a shirya. Na ɗauko yaron nan muna ta sauri wajen 6 da ɗan mintuna kaɗan muka shigo, saboda sun ce za a yi tumfurin. Muka zo muka zazzauna, sai muka ga wani yaro ya ɗauko waya sai yana cewa wai an canza santa, an canza santa. Mu mun zata ma wasa ne, tunda ba wanda aka turawa. Kuma abin bakin ciki, wayansu da yawa yaran za ga iyayen sun aje su kawai sun tafi, yawa kuma ba san masantar ba. An ce wani waje ne yan katako ya rafa. Abin tausayi, wayansu ma daga ƙauyuka suka tuwo, ga sanan duk a zazzaune, mata da yara maza. Na tsaya nace sai na ga yaron an yi tumfurin ɗinsa kafin tafi. Ba da shi ma yaron haka zan bashin tafiya ta.
To daga nan da iyayen sun buƙaci hukumar JAMB da sauran masu ruwa da tsaki da su ɗauki matakai domin kare afkuwar hakan a nan gaba. Hannun kuwa asusun bada lamunin ilimi na Najeriya NELFUND ya bayyana cewa fiye da ɗalibai 500,000 ne suka nemi rance ta shafin da aka samar bayan buɗe shi cikin shekara ɗaya da ta gabata. Rahotanni dai sun bayyana cewa asusun ya cimma wannan nasara ne cikin watanni 11 da fara aikin, al'amarin da ke nuna buƙatar samar da sauƙi wajen ɗaukar nauyin karatu a Najeriya. Manajan darakta kuma shugaban asusun na NELFUND, Mr. Akintunde Sawyerr, ya bayyana wannan ci gaba matsayin wani haske ga iyalai a faɗin Najeriya. Ya bayyana cewa tun bayan kaddamar da shafin, ɗalibai daga sassa daban-daban na Najeriya sun shiga tsarin domin neman rance na ilimi da hanyar samar da sauƙi ga rayuwarsu, abin da ke nuna muhimmanci da kuma tsananin buƙatar ayyukan asusun. Tsanin kuwa tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki ya bayyana mamakinsa akan yadda dan takarar mataimakin shugaban kasa na jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023 kuma tsohon gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa ya koma jam'iyyar APC mai mulkin kasa. Dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar PDP kuma tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar shine ya zaɓi Okowa a matsayin abokin takararsa a zaɓen 2023, matakin da ya daƙile burin ministan birnin tarayya Abuja na yanzu Nyesom Wike na samun wannan matsayi. A wani al'amari na girgiza jama'a da Okowa tare da wanda ya gaje shi gwamna Sheriff Oborevwori da mataimakin gwamnan jihar Monday Onyeme da waɗansu manyan jami'an gwamnatin jihar Delta sun koma jam'iyyar APC a ranar Litinin ta gabata. Yayin da yake bayyana matakin a matsayin mai cike da mamaki, Saraki ya bayyana cewa babu wata hanya da za a iya fayyace wannan mataki da kowanne ya ɗauka, a musamman da ikirarin cewa ana musguna musu ko suna fuskantar matsin lamba a cikin jam'iyyar. Daga nan ya ƙara da cewa akwai buƙatar a sake haɗa hannu bayan duk wanda zai fice ya fice daga cikin jam'iyyar domin ɗaukaka jam'iyyar PDP. Kasa da awanni 24 bayan ya buƙaci Peter Obi akan ya koma jam'iyyar PDP, wani jigo a jam'iyyar Seun Sowunmi ya shawarci dan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar Labour a zaɓen 2023 akan ya sanya Najeriya a gaba kuma ya daina bata mata suna. Sowunmi dai ya bayyana hakan ne a matsayin martani ga saƙon da Peter Obi ya wallafa a shafin X, inda ya kwatanta ci gaban tattalin arzikin Najeriya da na ƙasashen China da Vietnam da Indonesia daga shekara ta 1990 a yayin wata ziyara da ya kai jami'ar Johns Hopkins da ke ƙasar Amurka. A cewar tsaro, Najeriya da ke da mafi kankantar yawan talakawa a shekara ta 1990 kenan, amma kuma bayan shekara 35 ƙasar na da talakawa fiye da ƙasar Sin da Indonesia da kuma Vietnam. Saboda haka dai ya ja hankalin Peter Obi da cewa duk da wanda ke da burin shugabantar Najeriya bai kamata ya zama gwarzon bata sunanta ba, musamman ma idan har yana neman ya jagoranci ƙasar. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya aike da wata tawaga ta musamman zuwa birnin Vatican domin halartar jana'izar Papa Roma Francis da za a yi a gobe Asabar 26 ga watan Afrilun da muke ciki. Mai baiwa shugaban ƙasar shawara na musamman kan harkokin yada labarai Bayo Onanuga ya bayyana hakan a wata sanarwa wanda ya fitar, wanda ya ce shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio shine zai jagoranci tawagar da ke da mambobi guda biyar. Papa Roma Francis ɗin dai shugaban cocin Katolika na duniya da ke ake girmamawa ya mutu a ranar Litinin 21 ga watan Afrilu na 2025, yana da shekara 88, kwana guda bayan da ya bayyana a bikin Easter a can yankin a can fadar ta Vatican. Tawagar za ta mika wata wasiƙa daga shugaban Najeriya Bola Tinubu da ke ɗauke da saƙon ta'aziyya da kuma jimantawa bisa mutuwar Papa Roman ga makaddashin shugaban na Vatican. Idan muka koma birnin Maidugurin jihar Borno, an ɗaura auren fitaccen mawaƙin jam'iyyar APC Dauda Adamu Abdullahi Kahutu, wanda aka fi sani da Rarara, da abokiyar aikinsa da suka fi shahara tare Aisha Humaira a birnin Maiduguri na jihar Borno. An dai shaida bikin ne wanda ya samu halartar manyan baki, ciki har da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibril da kuma tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari wanda ya kasance waliyin angon, tare ma da mai taimakawa shugaban kasa kan harkokin yada labarai Abdulaziz Abdulaziz da kuma sauran manyan baki da dama. Rarara dai ya nuna godiyarsa bisa yadda fitattun mutane suka samu halartar bikin tare da fatan alkhairi ga mabiyansa da ke sassa daban-daban.
Ba abin da zan ce dai sai godiya kuma da fatan alkhairi da duk wanda ya zo wannan taro na kusa da nesa. Ina fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Da abin da zan faɗa mutane sun gan shi a zahiri, babu wannan ya aka ce alaƙa da mutane ko zama da mutane lafiya shine ya nuna muku abin da kuka gani yanzu. Shi ma maganar bikin ji kai, in Allah ya yarda in akwai wani abu da zai fito ina san za ka saurara kuma za ka ji. Babu da wani abu wanda muke gota na koyarwa na manyan mu da nasihohi da ake yi, sai dai mu dora akai kenan. Fatan da za mu yi, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Shi ma nasa ɓangaren Sanata Barau Jibrin da ya halarci daurin auren ya bayyana cewar akwai buƙatar ango da amarya su kasance masu ci gaba da nuna ƙauna har tsawon rayuwarsu.
Ɗaurin aure gashi Allah ya kawo mu, kuma muna roƙon Allah, muna fata Allah ya ba zaman lafiya da kuma ya ba da zuri'a ta gari. Aure ne wanda aka bisa soyayya, kuma irin auren da ake so kenan. Kuma muna da kyakkyawan zato da yaƙini da dan Allah subhanahu wataala kan cewa za a samu zaman lafiya. Yanda Allah ya sa yanzu aka shigo wannan tsarin aure ake munna, to so muke abin ya dore ya zama kullum kamar rana ce ta yau, danƙon soyayya ta ƙara ƙarfi kuma a ci gaba kan wannan tafarki insha Allah.
To nan kuwa rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta sanar da kama mutane da ake zargi da mallakar bindiga ba bisa ka'ida ba da kuma aikata ayyukan da ake alakantawa da na ta'addanci. Wannan nasara da ta samo asali ne daga ƙoƙarin da kwamishinan 'yan sandan jihar ta Sokoto CP Ahmad Musa ya yi na yaki da laifuka da kuma kare rayukan al'umma a faɗin jihar. Mai magana da yawon rundunar 'yan sanda a jihar ta Sokoto DSP Ahmad Rufa'i ya bayyana cewa jami'an sirri na jihar sun kama wani Bello Ibrahim da aka fi sani da Bello Karansi tare da waɗansu mutane guda huɗu. Waɗanda aka kama tare da shi ɗin sun haɗar da Alhaji Muhammad da wato Ɗan Lato, sai Alhaji Abun Buhari da kuma Alhaji Faruku Alhaji da kuma wani mai suna Abubakar. Yana shan labaran ne dai daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za ma kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin na sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sake kare ƙudurinta na kafa tsarin wutar lantarki ta hasken rana akan naira biliyan 10 fadar shugaban ƙasa da ke Abuja.
Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ta sukar matakin daga sassa daban-daban na al'umma, musamman ma la'akari da halin matsin tattalin arziki da Najeriya ke fuskanta da kuma korafe-korafe da ke karuwa kan yadda gwamnatin ta kashe kuɗaɗe. Wasu 'yan Najeriya dai sun Allah wadai da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu, suna masu bayyana cewa hakan alama ce ta gazawa akan alkawarin da ta ɗauka na samar da ingantaccen wutar lantarki ga jama'ar ƙasar nan, inda suka bayyana cewa rungumar tsarin hasken rana a fadar ta shugaban ƙasa na nuna cewar gwamnati ba za ta iya cika alkawarin ta ɗauka na wadata wuta ba. Da yake zantawa da manema labarai a yau, darakta janar na hukumar makamashi ta Najeriya Mustapha Abdullahi ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da shirin ne domin a cewarsa dai ba za a iya jurewa ci gaba da biyan kuɗi da ya kai naira biliyan 47 ba a kowace shekara domin wutar lantarki kaɗai ta fadar shugaban ƙasa. To labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda shirin abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewar dukkanin kayan abinci da yake da su a zirin Gaza sun ƙare, inda Isra'ila ta hana shigar da kayan agaji na tsawon makonni 7. Isra'ila ta katse tallafin agaji tun 2 ga watan Maris, kuma ta dawo da farmaki a makonni 2 bayan hakan, bayan rushewar yarjejeniyar zaman lafiya ta watanni 2, inda ta bayyana cewa tana matsawa Hamas lamba ne domin sakin sauran mutane da ake riƙe da su. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa Isra'ila na da alhaki akan halin da ake ciki bisa dokar ƙasa da ƙasa na tabbatar da cewar an samar da abinci da kuma sauran kayayyaki ga Falastinawa kimanin miliyan 2.100 a Gaza. Ofishin kula da agaji da kuma harkokin jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ƙara da cewar ana fama da ƙarancin magunguna da kayan asibiti da kuma na jinya asibitoci daban-daban da suke cike da waɗanda suka jikata a sakamakon harin da Isra'ilan ke kaiwa.